Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Taufik, wanda marubuciya Hafsat A. Garkuwa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda mun jima muna tattaunawa har wajen 12 ya kama hannuna ya buɗe wani ɗakinsa na sirri. Ya ce, "Mamana, duk wani motsi da za ki ji kar ki yarda ki yi magana, ko tari kar ki yi. Sannan duk abin da ya same mu ba kowa ba ne face su Baffanki Jibo. Ina so duk rintsi kar ki ce za ki rabu da su domin su ne ‘'yan uwanki na jini. Matuƙar ba yunƙurin kashe ki suke ba." Haka ya yi ta min nasiha, ni dai kuka nake kawai. Na kama shi ina faɗin, "Abi, don Allah ka bar ni, ko ma me zai same ku ya same mu tare. In wani abu ya same ku ban san ya zan yi ba." Rungumar ta yayi yana bubbuga bayanta, shi ma hawaye yake, ya san duk rintsi ba zai taɓa tsallake ƙaddararsa ba. Da ƙyar ya ɓamɓare ni a jikin shi ya ƙulle ni ta waje. Kuka na sanya mai mai ban tausayi, gani nake kamar na yi bankwana da su kenan. Window na leƙa na ga har ya shiga bedroom ɗinsu ya ƙulle. Ina nan tsaye a wajen domin ba zan iya rintsawa ba har wajen ƙarfe 2 ina zaune a kan window. Wanda ni ta ciki zan iya ganin komai na waje, zan iya ganin komai na waje, amma wanda suke waje ba za su ga komai ba sai duhu. Can na ji motsin mutane ƙarti har su biyar riƙe da manyan makamai sun nufi ɗakin su Ummi. Can na ji ƙarar Ummi tana duk addu'ar da ta zo bakinta. Kokawa suka yi da Abba na sosai na kare kai, amma ina, har falo suka fito ina kallon su. Ɗaya ne ya zagayo ta bayan Abba na ya buga masa ƙarfe a kai. Hakan ya sa suka samu nasarar suka masa kisa mai muni bayan sun caka masa wuƙa suka sassare shi. Haka ma Ummi na suka yanka wuyanta sai da suka tabbatar ba sa motsi. Sannan suka lalleƙa ɗakuna suna nema na. Ganin ba su gan ni ba ne ya sa suka kira Baffa Jibo suka sanar da shi, ya ce su taho kawai su tafi. A lokacin na ci kuka kamar raina zai fita, ina zaune ina hango gawar iyayena waɗanda a gabana aka musu kisan gilla ba tare da na iya dakatarwa ba. Sai da gari ya waye su Baffa suka zo, na yi ta bubbuga ƙofar. Suka buɗe min har da kukan ƙarya wai na tausayi ne. Sumana ya kai 10 a lokacin da na riski gawarwakin iyayena kwance cikin jini. Nan ta ci gaba da sanar musu har dalilin da ya sa ta fito da daddare da kuma dalilinta na ɓoye musu gaskiyar labarinta, saboda kar su ce za su maida ta gurin dangin mahaifinta ne. Ta ƙarasa maganar da cewa, "Tun ranar da na gan ku nake ji tamkar ku ɗin jinina ne, amma rashin shaida ya sa ban nuna ba." Gaba ɗaya ɗakin kuka suke ba kama hannun yaro, kuka ne na tausayin kansu da kuma na kisan gilla da kuma na tausayin Amatullah. Hatta Abba, Momi kuwa ji take kamar ta yi hauka, don ji ta yi duniyar gaba ɗaya ta yi mata zafi. Zara ce ta zo ta rungume Amatullah tana fashewa da wani irin kuka sai da suka yi son ransu. Suka dakata, Abba ne ya nisa ya ce, "Tabbas babu mai yi sai Allah. A yau Allah ya nuna mana ikonsa. Ana gobe aure Allah ya fallasa komai. Ana gobe aure Allah ya fallasa komai. Da yanzun ‘ya ta auri ubanta, wa'iyazu billah. Haƙiƙa Allah shi ne abin godiya. Da an yi wannan aure da Bilkisu kin shiga uku. Domin duk wannan abun ba kowa ne sila ba sai ke. Saboda a dalilinki ‘yarki ta bar gida. Ke kika yi sanadiyyar da har ta bar duniya ba ta sake samu a idanunta ba. Yarinya mafi soyuwa a gare ni. Ni dai babu abin da zan ce miki sai dai na ce miki na bar ki da fitowar rana da faɗuwarta domin ke ce silar komai." Ya faɗa zuciyarsa na wani irin ƙuna, ji yake yi kamar ya shaƙo Momi har sai ya ga ba ta motsi ko zai ji sanyi a zuciyarsa. Amatullah ta ce, "Abba, don Allah ku bani labarin Ummina da kuma abin da ta yi muku don Allah." Ta faɗa tana goge hawayen da suka zubo mata. Abba ne ya gyara zama ya ce, "Jikata, zan sanar da ke wace ce mahaifiyarki. Shamsiyya ‘ya ce ta gari wacce kowa yake yabonta, ‘yan uwa da abokai. Fata suke a ce Shamsiyya ‘yarsu ce saboda nutsuwarta da kuma kamun kanta, ga ladabi da biyayya, ga kyau ga kuma farin jini. Tunda ta taso ba ta taɓa saɓa min ba, komai na ce shi take yi, a haka har ta girma. Manema suka fara sintiri.
Manyan mutane, amma sam Shamsiyya ba ta son su, sai wani bawan Allah Jamilu wanda ya zo garin nan neman kuɗi da kuma karatu. Allah ya ɗaura musu son junansu. Ba yadda mahaifiyarta ba ta yi ba, wato Momi, a kan su rabu, domin ta washi talaka ta kuma washi Bafulatani. Ta fi so ko Shamsiyya za ta yi aure to ta auri yare kamar ta. Amma Shamsiyya ta ƙi fur, ta yi jinya sosai akan raba ta da Jamilu da aka yi. Daga farko mun ɗauka sun rabu, hakan ya sa mahaifiyarta ta nema mata ɗan uwanta Bayarabe. Aka fara shirin biki, duk Shamsiyya tana shiru. Nan muka zauna da ita akan maganar auren, ta ce ita sam ba ta son shi, za ta iya kashe shi idan aka aura mata shi. Jin haka na samu Balki da maganar, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Hakan ya sa cikin dare ta biyo Shamsiyya da wuƙa sai ta kashe ta. A daren Shamsiyya ta bar wannan gidan tare da Jamilu. Suka gudu, ashe dama a ranar suke shirin guduwa. Dan ta bar mana takarda akan ita ta tafi, za su je su yi aure da Jamilu. Babu kalar bakin da Balki ba ta yi mata ba. Ta ce insha Allahu auren nan ne zai yi sanadin mutuwarki. Shamsiyya na ji baƙin ciki sosai domin ni dai har ga Allah ina matuƙar son ta da Jamilu. Kawai a lokacin ban san me ke damuna ba, na kasa yin wani abu. Na ji ciwon guduwarta baby inda ba a yi cigiyar Na ji ciwon guduwarta baby inda ba a yi cigiyarta ba amma shiru. Ba inda ba a yi cigiyarta ba amma shiru. A haka har na kwanta jinya. Kullum sai na zo ɗakinta na yi ta kallon ta a hoto har kawo yanzu. Kullum sai na shiga, yau ma na shiga don sam. Da zan fita ne na mance ban rufe ƙofar ba. Allah ya ji ƙanki Shamsiyya. Na yafe miki duniya da lahira. Na yi matuƙar farin ciki da aka ce yau ga ni ga tsatsonki. Amatullah ta yi kuka sosai ta ce, Abba, don Allah ku yafe wa mamana, don Allah. Kar ki damu jikata. Na yafe mata duniya da lahira. Momi ce ta jawo Amatullah ta rungume ta tana ƙara fashewa da wani irin kukan nadama mara misaltuwa. Gaba ɗaya ɗakin sai da suka tausaya mata. Amatullah ma kuka ta sa. Cikin kuka Momi ta ce, jikata, don Allah ki yi haƙuri. Ki yafe min abubuwan da na miki. A ce wai jikata nake wa baƙin ciki duk cikin rashin sani, wayyo Allah na. Ta faɗa tana kuma fashewa da kuka. Abba ne ya ce, Bilkisu, shi yasa a kullum nake nuna miki kar kina kyarar ɗan mutum domin baki san wane ne ba, kar ki yi wa wanda baki sani ba mugunta, domin kuwa wata ran za ki ji kunya, za kuma ki yi nadamar da ba ta da amfani. Ni dai kin gama cutata domin bakinki shi ya jefa Shamsiyya a wannan halin. Cikin kuka ta ce, Alhaji, don girman Allah ka yi haƙuri ka yafe min, na tuba don Allah. Fatima, ki sa baki don Allah. Ta faɗa tana nuna Ami da take zaune, hawaye ne suke sauka a kuncinta. Har yanzu bata iya cewa komai ba, da ido kawai take bin su. Goge hawayenta tai ta ce, Abbansu, don Allah ka yi haƙuri ka yafe mata. Tunda komai ya riga ya faru, Allah ya ji ƙan Shamsiyya. Ai ita kanta yanzu ta gane ta kuma yi nadama, shi yasa a kullum nake sanar da ita ta guji ƙyamar talaka. Yanzu ga shi duk abin da ta yi ya dawo kanta, wa gari ya waya kenan. Wallahi haka ne Fatima. Kuma ko aurenta da aka fasa na Lamir, ni na je gidansu. Na sanar wa Hajiyarsa ƙarya da gaskiya, hakan ya sa aka fasa. Ashe jikata ne wa mugunta. Ta faɗa tana kuma fashewa da kuka. Tuni aikin da ta sa boka ya mata akan Amatullah. Da kuma aikin da ta sa boka ya mata akan Amatullah. Cike da ɓacin rai Abba ya ɗago yana nuna ta da yatsa ya ce, ke? Ke kika sa aka fasa auren? Kai Bilkisu, ki je, na sake ki saki biyu, kuma kar ki kuskura ki tafi da kowa a cikin ‘'ya'yana da jikata. Yadda kika zo haka za ki koma. Daga haka ya miƙe, Ami za ta yi magana ya dakatar da ita ya fice a ɗakin. Momi ba ta wani ji zafin sakin ba domin bala'in da ke shirin tunkaro ta, gwara a yi ta jero mata saki da wannan bala'in. Gaba ɗaya ɗakin suka watse aka bar Momi da yaranta wanda suke ta kuka jin an saki mahaifiyarsu. Momi dai tana rungume da Amatullah, cikin kuka ta kuma cewa, don Allah Amatullah ki yafe min kin ji? Na yafe miki Momi, amma ke ma don Allah ki yafe wa Ummina. Ta faɗa tana goge wa Momi hawayenta. Cikin kuka ta ce, na yafe wa Shamsiyya tun ba yau ba. Amma bari na maimaita, na yafe miki Shamsiyya, Allah ya ji ƙanki da rahama. Allah ya sa can ya fi miki nan, ni ma ki yafe min Shamsiyyata. Ta faɗa wani kuka na kubuce mata kamar an tsikare ta, ta miƙe ta fita. Ta fita ɗakinta ta shiga ta ɗauki mayafi da wayarta ta fice a gidan gaba ɗaya.
Su Rauda kuma rungumar Amatullah suka yi suna ba ta haƙuri, musamman ma Rauda. Dariya Amatullah ta ce, "Kar ku damu, komai ya wuce fa." A tare suka fito suka shiga ɗakinsu suka fara hira kamar ba su Rauda ba. Zara ma da ƙawayensu hirar suka shiga, nan ɗakin ya kacame da farin ciki. Saif tun da aka fara wannan lamari, maimakon ya ji ɓacin rai sai wani irin farin ciki yake ji mara misaltuwa, tare da gode wa Allah da ya fito da komai fili tun kafin lokaci ya ƙure. Sai yanzu ya samu amsar son da yake iya wa Amatullah, ba wai so ne na aure ba, so ne na ‘ya da uba, domin ko sau ɗaya bai taɓa jin sha'awa. Kawai ya san yana mata son da bai taɓa yi wa kowa ba, dalili kuwa shi ne mahaifiyarta Shamsiyya ta yi masa wani irin son da ko iyayensa albarka. Nan take ya ji ƙaunarta na ɗiyarsa. Na ɗiyarta ya ƙara ninkuwa a zuciyarsa. Suna shiga part ɗinsu Nana da ke jikin shi ta rungume shi cike da farin ciki ta ce, "Alhamdulillah. Ashe dai da rabon ba za a min kishiya ba, wayyo daɗi." Ta ƙarashe maganar cike da farin ciki da ɗan ƙara. Dariya Saif ya ce, "Allah ne ya dubi niyyarki dear, domin kin yi abin da ba kowace mace ba ce za ta iya. Kin goyi bayan mijinki duk da ba kya son abin, amma haka kika danne kika ɗauki komai ba komai ba. Inda bori kika tayar sai ki ga babu abin da zai hana, sai Allah ya nuna miki iyawarsa. Za ku ga wasu matan sun tada bori sai an sake su akan za a ƙara aure. Ana sakin kuma sai ki ga ba a yi auren ba, kin ga kin yi biyu babu kenan. Inda kin zauna kin miƙa wa Allah lamarinki sai ki ga ya dube ki ya kawo sanadin da ba za a yi auren ba. Wani kuma za a yi auren sai ki ga Allah ya sanya miki haƙuri da kuma nutsuwa, ki zauna lafiya da abokiyarki. Wani kuma za a sami ‘yan ƙalubale a zaman nasu. Ba yadda Allah ba ya yi. Mu dai mu kasance a koda yaushe masu haƙuri da kai zuciya nesa." Ƙara shigewa jikinsa ta yi tare da haɗe bakinsu guri guda tana mishi wani iri. Tun da suke ba ta taɓa masa irin wannan salo mai firgita kunya ba. Babban gida ne da ya amsa sunan gida, wanda duk ji da kuɗi da kake ba za ka gina gidan da ya fi wannan ba. Da iya tsaruwa ya tsaru, ga kuɗi da aka narka a ciki. Yana rungume da abarsa suka shiga gidan, wanda yake mallakinsa a nan Kaduna. Wani irin ƙamshi ne ya daki hancinsu wanda a tare suka sauke ajiyar zuciya. Direct sama suka nufa. Yana rungume da ita, wanda jikin ƙarfen step ɗin aka jera masa flowers masu fidda wani irin haske kala-kala. Wani ɗaki suka shiga wanda shi ne mallakinsa, babban ɗaki ne wanda ya sha kayan more rayuwa. Wanda tsayawa faɗar shi ma ɓata baki ne. Bathroom suka shige, wanda shi ɗin ma fa ɗakin wata hamshaƙai wani ɗakin wata hamshaƙiyar bai kai wannan toilet ɗin haɗuwa ba. A tare suka yi wankan tare da ɗauro alwala, ya ɗauko ta kamar 'yar tsana. Ya so kashe arna amma babu lokaci saboda an fara kiran sallah, hakan ya sa cikin sauri ya shirya ta cikin kayan bacci. Shi kuma ya sanya jallabiya ya feshe jikinsa da turare. Ya fito, ita ma sallar ta tayar, bayan ta idar ne ta bi lafiyar gado domin ta gaji sosai. Ba jimawa kuma bacci ya ɗauke ta. Cikin bacci ta ji kamar mutum a kusa da ita, da sauri ta buɗe ido. Ganinsa ne ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Wa kike tunani zai shigo har nan ya taɓa min baby na? Ai duk wanda ya yi gangancin haka ma. Oya, tashi mu je mu ci abinci don na san kina jin yunwa. Gajiya ce ta sa kika kwanta. Ba musu ya kama ta ta miƙe don har ga Allah tana jin yunwa, gajiyar da ta yi ne ya sa ta kwanciya. Duk da ta san duk dare sai ta tashi neman abinci. Ƙasan suka sauko, ya baje musu abubuwan da suka saya, a hankali yake ba ta tana ci, ita ma tana ba shi, suna sakar wa junansu tsadaddan murmushi. Suna cikin haka ne wayarsa ta fara ruri kamar ba zai ɗauka ba, ganin sunan da ke yawo ne ya sa ya saki murmushi tare da ɗaukar wayar. Bakinsa da ɗauke da sallama. Sweetie jin ta ɗaga ne cikin fushi ta ce, "Ka yi hanzarin dawo min da yarinya duk inda ka kai ta nan da minti 20." Zaune take a gabansa, kana kallon ta ka san a matuƙar tsorace take, gaba ɗaya ta fice a hayyacinta. Duk yadda ta so ta daure abin ya faskara. Wani irin kuka ta saki jin abin da ya kuma faɗa mata. "Balkisu, dole ki ba da wadda za ta fanshi Amatullah. Zaɓi biyu gare ki, ko ki bari mu yi aikinmu a kan Amatu ko kuma ki ba da wani. In kuma kin ƙi to ina tabbatar miki a kanki zai sauka. Za ki yi nisa da wannan duniyar.
Za ki rayu a cikin azaba da baƙin ciki, ba za ki taɓa samun mai jin tausayinki ba. Za ki mutu a wulaƙance. Ya ƙarasa maganar da sakin wata wawuyar dariya, a ɗimauce ta ce, don Allah boka Nardamu ka min rai ka. Cike da ɓacin rai ba tare da ya bari ta ƙarasa ba ya daka mata tsawa, dakata Balkisu. Da kin san da Allah kika zo wajenmu? Wallahi kika sake kira zan mance wannan girman naki da kuma alherin da kika mana. Na sauya miki halitta, kin ji ni dai ko? Da sauri ta ce, tuba nake boka Nardamu, hakan ba zai sake faruwa ba. Amma dai a duba lamarin nan, wallahi ko nawa zan biya a dakatar da wannan aikin. Saboda ba ni da wata hanya. Ta faɗa cike da nadama mara misaltuwa, sai yanzu take ganin aibin abin da ta aikata. Dariya ya kuma kecewa da shi wanda ya ƙara wa fuskarsa wata irin muni, fuskar nan tab ƙazanta, ya ce, Hajiya kenan, kawai ki tashi ki je, mu za mu san a kan wa za mu yi aikin. Sannan duk wani abin da ya same ki to mu ne. Don ba ma barin aiki ya tafi a banza, sai dai mu mayar kan wacce ta samu aikin. A kan wacce ta samu aikin. Cikin kuka ta ce, a'a boka Nardamu, ka tausaya min. Yauwa a maida komai kan kishiyata Fatima, in ta yi kaɗan ma a haɗa da yaranta kawai. Ta faɗa cike da farin ciki don sai yanzu wannan tunanin ya zo mata. Wata jakar dariya boka Nardamu ya ce, ashe dai kina ganewa. Kin kuma ceci kanki, don haka ga wannan, ki je ki fuskance ta ki watsa mata shi a fuska. Daga lokacin za ta fita, fita ta har abada. Za ta tafi wata duniyar da babu wani mai tausayinta. A haka har ta mutu cikin ƙasƙanci. Cike da farin ciki ba tare da nadamar komai ba ko tausayawa ba ta ce, yauwa boka Nardamu, na gode sosai. Kankan ba ya taimake ka. Karɓar ledar da ya bata ta yi ta fice cike da farin ciki da kuma samun nasara, sai da ta yi tafiya a jejin sosai. Sannan ta iso inda motar ta yake, shiga ta yi ta kama hanya. Cike da farin ciki marar misaltuwa. Ni ko na ce, anya Mummy tana so ta gama da duniya lafiya kuwa? Allah ya kiyashe mu aikata aikin da na sani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.